ونسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata a wannan gari mai albarka, garin Katsina, a wannan yammaci mai albarka ta ranar Juma'a, barkanmu da kasancewa a nan masallaci, ɗaya daga cikin manya-manyan masallatai na Juma'a, kuma masallatan da ake yaɗa da'awa a wannan gari na Katsina, mai suna na Kumasi ko? Wanda ke wannan ma baƙi ne. Mai sunan shi? Banu Kumasi ko? Ina muku lale maraba da haɗuwa da fuskokinku a wannan lokaci saboda munasabar karuwa ta aure da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan ƙasa zai samu, wanda kuka karrama shi, mutanen Katsina kuka ba shi mata, shine Malam Musa Yusuf Asadus Sunna Kaduna. Yau mutumin Kaduna ya zama Bakatsine a dole. An ce ya daɗe ma a garin ma, ni kan ya riga ni zuwa ma, yana ta hidima. Allah ya saka da alkhairi. Mun haɗu ne a wannan masallaci don gabatar da wasu nasihu da za su taimaka mana ƙwarai da gaske a kyautata zamantakewanmu a zaman aure. Kullum ina faɗa idan na zo nasiha wa iyayena mata, Allah shine shaida, Allah shine shaida, kuma Allah ya san abin da ke cikin zuciyata. Ni dai na fi tausayin mata akan maza, ba dan komai ba, na san mata suna cikin matsaloli masu tarin yawa a cikin gidajensu da rayuwarsu ta aure da mazajensu, kuma haƙurin da mata suke yi ya fi haƙurin da maza suke yi. Da a ce maza suna yin haƙurin da mata suke, da zawarawa ba su yi yawa ba, da ba a ta sake-saken aure ba. To yaya za mu yi mu inganta wannan rayuwar? Ya za mu yi mu kyautata wannan rayuwar? Lakca ta ko muhadara ta, kafin sauran malamai su zo su karɓa, zan yi magana ne akan wasu laifuffuka ko in ce wasu matsaloli da suke damun ma'aurata a tsakaninsu. Zan faɗi na maza, zan faɗi na mata, ba don komai ba sai don mu yi ƙoƙari mu ga mun gyara. Ki yi haƙuri idan na faɗi naki laifin, in an jima kaɗan wataƙila zan faɗi laifin mijinki. Kiyayewa waɗannan laifuffukan shine zai dawwamar da aure. Kullum burinmu yaya za ku yi aure, aurenku ya zauna, shine abin da ya dame mu. Ya za ku yi ingantacciyar rayuwa, rayuwa mai daɗi. Aure idan ya yi kyau ba abin da ya kai shi jin daɗi in dai akwai imani. Amma matuƙar aure ya lalace, zaman aure ba a same shi yadda ake so ba, to za ki ga mace wata ma sai ta kwammace kamar ma ta mutu. Ko jiya wallahi akwai wacce ta ce mun, malam, ina jin zan kashe kaina na huta kawai. Na ce ki haƙuri. Shi yasa na ce muku suna cike da matsaloli da yawa. Yau ma wata ta daɗa gaya mu, Saboda bala'in da ta gamu da shi a cikin gidan mijinta, da rashin samun kwanciyar hankali da nutsuwa, da rashin samun daidai, wani laifin daga gare ta bata sani ba saboda jahilci, wani lokacin kuma daga abokin zamanta ya ta gana mata azaba. A ku iyayena mata, kuna da 'yan wasu matsaloli da zan so na fara ambatan su, ba don komai ba saboda ku ne a gabana, don ku yi ƙoƙari ku gyara. Abu na farko shine, da yawan ku jahilci yana damun ku a cikin zamantakewanku na aure. In na ce jahilci, ina nufin jahilci kamar haka: jahilcin addini. Duk macen da ta kuskura ta yi aure ba ta san ba ilimin addini, ba ta zuwa makaranta, to I'm sorry, ina tabbatar miki idan rayuwa ta rikice miki za ki rasa inda za ki sa kanki. Kuma ba wai wani abu ba ne saboda wannan jahilcin da kuma jahiltan yaya me aure, da jahiltan ni wace ce. Kenan shawara ta, ki ƙoƙari ki rinka zuwa makaranta. Dan kin yi digiri ko kin yi masters ko kin yi PhD ko kin zama ma professor ko kin zama duk abin da kika zama, idan baki da ilimin addini, wallahi zero ce ki. Dan kina zuwa jami'a ana girmama ki, maza da mata da ma'aikata suna girmama ki, ko kina ganin ana buɗe miki ƙofa, ko kina ganin kaza, in dai baki da ilimin addini to za ki ta shirme a gidanki. Da haka ilimin addini larura ne, kowa a cikinku ta neme shi. Kun ga duk wata mace ta ƙwarai ana so ta yi koyi da matan Annabi irin suna na Aisha. Nana Aisha malama ce, ba jahila ba ce. Imamu Zarkashi, Allah ya masa rahama, littafi guda yayi, Al'ijaba, wasu amsoshi ne ya kawo su li'iradi mastadrakatu Aisha ala sahaba. Nana Aisha ne ta ci cin gyaran sahabbai. Idan sahabi kaza ya ba da fatawa akan kaza, sai Aisha ce, "Allah ji kanwa ne, Allah ya mai rahama, abin da ya faɗa ba haka ba ne, ba daidai ba ne, yanda ayar take kaza ne, yanda hadisin yake kaza ne." Yau ina irin waɗannan matan a cikin ku? Inda yau za a zo ana irga malamai a Najeriya, sai a ce Sheikh wane, Sheikh wane, Sheikh wane, Sheikh wane, amma ba mu taba ji an ce Sheikhatu wance, Sheikhatu wance, Sheikhatu wance ba, saboda ba kwa karatun addini galiban ku. Akwai wata aya ko wani hadisin da ya ce ke ba za ki je ki ilimin addini har ki zama babbar malama a ƙasar nan ana buga hujja da ke ba, ana buga misali da ke ba? Akwai. Amma likitoci, daktoci nawa ne a cikinku? Lakcirori na jami'o'i nawa ne a cikinku? Amma dakakkun malaman addini wanda suka karanta addini, suka karanta shari'a a cikin mata da za ta zauna ta yi tafsiri, ta karanta hadisi, ta kafa hujja, ta kawo tarihin magabata, don Allah a cikinku a Najeriya guda nawa ne? Shi yasa na gaya muku, daga cikin ciwon da yake damunku, har yanzu kuna wani dogon bacci, ba ku farka ba, ba ku damu da ilimin addini ba, sai kaɗan a cikinku. Ana samun malamai mahaddata Alƙur'ani, masana ƙira'at, wanda suna haddatar da mutane. Wacce mata ce a cikin ku yau ta buɗe wata makaranta ta matan aure, haddar Ƙur'ani take ta haddatarwa, ta samu manya-manyan alarammomi daga cikin mata? Ba su da yawa, akwai su kaɗan amma ba su da yawa. Ni na kasa ganewa, waye ya ce mace ba za ta yi karatun addini ba? Waye faɗa? Abin da yake ɗaukan hankalinku, wayoyin da suke hannunku, da kishi, da kaza da kaza da kaza da kaza, da san duniya.
Da fitintinu wanda ba za su irgu ba. Abu na biyu, rashin karanta zaman aure. Ina so in gaya miki, kin ga zaman auren nan nake gani university ne wallahi. Shi yasa ana tausayin waɗanda suke da 'ya'ya sun taso a gabansu ba su koya musu me aure ba. Da yawa 'yan matan nan da kuke ganin su, wallahi abin tausayi ne a titi, sai kwalliya, raƙaƙai raƙaƙai raƙaƙai, rataye jaka, amma wallahi in aka aure ta aka kai ta gida, shirme da kwaɓa za ta yi. Magana da miji ba a koya miki ba. An ce miki ana magana da miji kamar yadda ake magana da ƙawa ne? An kin taba zuwa an koya miki ya ake magana da miji? Yanzu bai ga in mutum zai fara tuka keke sai an koya mai ba, idan zai tuka mashin sai an koya masa, idan zai tuka mota sai an koya masa. Ki me yasa ba za ki je a koya miki zaman aure ba? Wannan yasa zawarawan mu suka yi yawa. Magana magana, wani ya ce, aka ce matarka tana zargin ka, ba ka zama ku hira da ita, ba kwa tattaunawa, ba kwa kaza. Ya ce yo malam, me zai zaunar da ni ne hira da ita saboda bata iya magana ba? Ina fara magana da ita, da mun fara magana sai ta ce habaici nake mata, da ta faɗi magana za ta gaya mun bakar magana, ni kuma zan yi fushi saboda ba ku koya ba, ba ku koya ba. An koya miki yaya miji in ya dawo gida yana cikin fushi ya zaki masa, kin sani? Yanzu budurwa kike shekara 17, 18, kin ci waye, kin ci neko, kina jami'a, kina cin AA, kina cin BB, amma wannan zaman auren da ya zama miki larura, da ya zama miki dole sai kin yi, mahaifiyarki ta yi, kakarki ta yi, waye, ke ma sai kin yi, wata hanya ce da dole sai kin bi ta, amma baki shirya mata ba har yau. Abin da ku ɗauka aure al'ada ne, in ya zo sai an yi shi dole, don haka ko yaya ma za a ɗebe ki a tsunduma ki. Shi yasa haka ake ɗaukan ku a kashe muku uban kuɗi a kai ku, amma kuma ba biyan buƙata. Ba koya miki ba, baki sani ba ya in mijina ya dawo ransa a ɓace. Wata da mijin ya dawo ransa a ɓace, ita ma sai ta ɓata rai. Yaya zan yi in yayi fushi in dawo da shi? Kin je kin koya? Wanda Allah ya jarrabe ta da miji ƙazami, ya za ta iya riƙe shi? Sai a kashe aure saboda Allah ya jarrabe ki da miji ƙazami? Babu maza ƙazaman? Tambaya nake yi, Katsinawa, akwai ko babu? Akwai maza ƙazamai. Yanzu macen da Allah ya jarrabe ta da miji ƙazami, kuma an kashe kuɗi an yi aure, da yana mata kwalliya da ado, yana zuwa mata zance, yana ƙure a daka, sai da ta je gida ta tarar da ashe mugun ƙazami ne. Ya za ta yi da shi? Sai a kashe aure? Yaya zan yi in mai da shi mai tsafta? Wata ta ce wallahi na sha zuwa an kai masa ruwan wanka da makilin da burosh, sai dai in tarar da shi bayan la'asar ashe bai yi wankan ba, put ya fita kamar bera. Wata ta ce wallahi malam tsakanina da shi in kaga yayi wanka na janaba ne, daman shi wankansa na buta ne, ta da dotti, sai dai ya shiga sha ya tada ƙazanta, ya ɗora kaya ya tafi, ya fiffesa turare, yana barazana. Sabulunsa yana nan wata da watanni ba a taɓa shi, amma mijinta ne. Matar da Allah ya jarabe ta da miji mai ƙazantar baki, baya goge baki, kuma zai zo ya kusance ta, yaya za ta yi da shi? Aski namiji akwai wanda ko aske jikinsa baya yi, ‘yan gashin jikinsa na tsafta baya yi, haka zai zo miki kiji yana bugawa kamar an kulle jaba a leda. Ya za ki riƙe shi? Kashe aure za ki yi? Wannan wata makaranta ce mai zaman kanta, sai an koya miki. Wallahi akwai namijin da yana gyaruwa saboda matarsa, amma matar ta san hanyar da za ta gyara shi. Matar da Allah ya jarabe ta da miji marowaci, ya za ta yi da shi? Wannan fa shine ilimin da nake gaya muku, kuna fama da jahilci na zaman aure. Kuma wallahi Allah zai iya jarrabanki. Wanda Allah ya jarabe ta da bai san komai ba na addini, mijinta bai san komai ba na ilimin addini, ita kuma ba mamaki ma haddace alqur'ani ce, yar islamiyya ce, Wacce Allah ya jarrabe ta, ita mai ilimin boko ne, mijinta kuma ba abin da ya sani, saboda yana da abin duniya an aure shi, bai san komai ba. Ya za ta yi ta riƙe shi? Ya zo ya ta mata shirme saboda bayi da wayewa. Yaya za ta yi da shi? Zaman aure ya zama dole sai an yi. To ya za mu yi mu gyara mazanmu? Duka waɗannan wasu lakcoci ne masu zaman kansu wanda ya kamata a koya wa mata su san da wannan. Macen da Allah ya jarrabe ta da mijin da shi baya iya ɗaukan doka a gidansa, bai iya yi wa yaro faɗa, baya iya tsawa, ke ma bai zai miki tsawa ba, ‘ya'yansa ma baya musu tsawa, shi baya faɗa a gidansa, amma kuma miji ne, ya zaki da shi? Akwai wanda zaki ji ana wallahi baban ummi duk abin da yaro zai ba zai dake shi ba, ba zai zage shi, bai iya ma faɗa ba. Akwai wanda in ya shigo tar ana faɗa sai ce to yau ma faɗan kuke ta yi, to Allah ya sauwaƙe, Allah shirye ku. Ya tafi ya gama shi, zai kwanta ya baccinsa, ai doke doke ba abin da ya dame shi. Kin san illan wannan? Sai ranar da ya ƙara aure, kishiya ta zo ta yanka miki rashin mutunci a gabansa, ba zai iya mata faɗa ba, shi baya iya yin wani faɗa. In kika yi fishi, kika yi fishi, kika yi fishi, za ki gama duk surutun da za ki, ba zai ce komai ba. In kin ci sa sai ce da ke, ki haƙuri, ya gama. An cuce ki, ba zai iya bin kado ba. Irin wannan mijin ya ya kamata ki yi da shi? Wata ta ce mijina in zan nemi izini zan je gidan, zan je unguwa, sai ce ki je ki samu mahaifiyata, ita ce za ta ce ki je ko kar ki je. Wallahi akwai su. Ya haɗa ki bala'i, ya haɗa miki wuta. Ni ba da matsala, in dai hajiya ta yadda ki je za ki je, in hajiya ba ta yadda ba kuma sai dai ki haƙura. Kin ga yanzu ba shine mijinki ba, hajiya ce mijinki. Allah ya jarrabe ki, kin je kin auro shi a haka. Hajiya ita za ta ci mulki, hajiya ko in kin je kin ganta mulki za ta buga.
Ba shi yadda ta isa ta fita daga gidan nan ba, mu yadda ba, wallahi ba za a fita ba.
Kin san waye shegiyar? Ke ce, kuma ke matar ƴarsa ɗansa ce, diyar wato matar ɗanta ko? Wallahi akwai wanda umarni na aje unguwa ko kada aje unguwa uwarsa take bayarwa. To kuma kin aure shi, ya zaki da shi? Ina ganin malaman islamiyya na matan aure da 'yan mata ya kamata su gyara faruwa na rayuwar aure, yana kashe aure da yawa, kuma yana da buƙatar a yi treating ɗinsu systemically, a bisa a hankali, saboda wani lokacin kana son mijinka yana son ka. Matata tana so na, ina son ta, muna ƙaunar juna, muna farantawa juna, amma wallahi babana ya ce sai na rabu da ita. Yarinya nan taimun kuka, taimun kuka, taimun kuka, na rasa inda zan sa kaina, ni kuma ba taimun laifi ko ƙwallo ɗaya ba, amma an ce sai na rabu da ita. Na sake ta, ta kasa aure, na dawo da ita. To irin macen da ta gamu da miji irin wannan, wace irin rayuwa ya kamata ta yi da shi? Sannan yaya za ta yi da irin wannan iyayen? Abinda nake so na ce da ke, shin kin nemi ilimin zama da uwar miji? Kin nemi ilimin zama da sirika? Kin nemi ilimin zama da uban miji? In Allah ya jarabe ku gida ɗaya kike da uban miji da uwar miji? Akwai masu fitina, akwai masu sauƙin sha'ani. Bai gagara ba ‘yarki ta faɗa cikin irin wannan gidan. Kuma galiban idan an zo an yi aure ba a ma bincike akan wannan. Gaba ta ɗaya kenan. Abu na biyu cikin ɗabi'unku wanda suke wahal da ku a zamantakewanku na aure shine renako da butulci.
Da rashin godiya, renako, renuwa, butulci, rashin godiya. Galibinku ana muku ihsani, a muku abun alheri a gida, goma ta arziki, ko a muku, ko a yi wa iyayenku, ko a yi wa ƙannanku, ko a yi wa danginku, amma fa ba ku san ana yi muku ba, kuma ba ku appreciating, ba ku nuna godiya. Akwai wacce ba ta iya buɗe bakinta ta ce wa mijinta na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, ba ta iya yi. Wallahi ba za ki ji daɗin aure ba in dai baki iya godiya ba, in dai baki iya yabawa ba, in dai baki iya faɗin alheri ba. Namiji kuma yana iya ƙullata ki. Bari in gaya muku, duk namijin da ya ɗauko wani abu ya kawo, ko ya yi miki wata hidima, ko ya yi wa iyayenki, ko ya yi wa danginki, ko ya yi wa ƙawayenki, wallahi yana kallon fuskarki ya zaki, sannan kuma yana jiran wace kalma zaki gaya masa. Kuma wata rana ko ba daɗe ko ba jima sai ya miki gori akan wannan abun. Wani ya yi cefane ya kawo goma ta arziki, niki-niki ya taho da ledodi malam a hannunsa, ya shigo gida yana sallama da matarsa, dudu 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 dudu, tana can tana chatting da waya, yana buga sallama. Da ta gaji da cina ta ce wai me? Ya ce ki zo ki karɓa man. Ta ce ajiye a nan. Ba za ta zo ta karɓa ba. Da yawan ku haka kuke. Har yanzu fa wayewar ku fa bata kai wai yanzu in miji wai ya shigo da leda ko shigo da jaka ko shigo da kaya wai aje da gudu aje a karɓa. Har yanzu ba ku waye ba, ƙauyawa ne ku lamba ɗaya akan wannan babin. Kuma ba ku sani ba, yana daga cikin hanyar da ake mallakar miji. Ni namiji ne, ina gaya miki gaskiya, na san halin maza daidai gwargwado. Duk matar da Allah ya taimake ta, in dai miji zai zo tana karɓan abu a hannunsa, to tana da wani matsayi na musamman, wani matsayi na musamman wallahi a wajensa. In ba kya yi, daga yau ki fara yi. Ko waya ce taho da ita a hannu ya shiga gida, sanda zuwa karɓi ki ajiye masa, cire masa hularsa, cire masa babban riga, rataye masa, kawo masa ruwa ya sha, zauna kusa da shi, yi masa fifita in babu abin iska ko fanka, ce masa sanda zuwa. In kin ga alamar gajiya, ce ka yau ne kamar ka gaji ko alamu yana nuna cewa ka gaji, zai ce wallahi shi Allah ya huta gajiya. To kai maza ka ci abinci ka kwanta ka huta. Zai ji daɗi ana kiyarin ɗinsa, ana kula da shi. Ke ba da ke nake ba, na ga kina yawan dariya, dan ko aure ma baki ba. Wannan masu aure sai sun fi gane wannan karatun nawa. Wataƙila tana tuno ɗan saurayinta ne ko za ta je ta abin ki bari sai kin yi aure tukunna. An gaya muku wani sirri ko ba kwa so? Kun san me yasa yaro jariri kullun yake hannun uwarsa kuma yake ƙin kowa ya maƙale uwarsa? Me yasa? Kulawa, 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 kulawa. Kullun tana riƙe da shi ba ta gajiya. Yayi kuka ta rarrashe shi, yayi dariya su yi dariya tare, yayi kuka ce mai dariya ta mai da shi daga kuka ya dawo yana dariya. Yayi fitsari bata damu ba, yayi kashi ta wanke, ya ji yunwa ta bashi, ya ji ishirwa ta bashi, ya kasa bacci ta kasa bacci. Inda kuna kwatanta 50% irin kulawar da kuke wa 'ya'yanku jarirai, kuna kulawa da mazajenku, da kun cinye jarrabawar gaba ɗaya, da ba a samu zawarawa masu tarin yawa a bakin titi ba. Ku rinƙa godiya idan an muku. An gaya mana tarihin matan sahabbai, duk abin da miji ya kawo suna yabawa su ce Allah sa albarka, Allah ya saka da alkhairi. Idan miji zai fita suna bin sa suna masa addu'a, Allah kai ka lafiya, Allah dawo da kai lafiya, muna fatan za ka ji tsoron Allah ka shigo mana da haram nan gidan.
Wani matan sahabbai suke, me yasa ku ba za ku yi koyi da matan sahabbai ba? Ɗazu na ce ku yi koyi da Nana Aisha saboda tana da ilimi, tana ilmantarwa. Nana Aisha ita kaɗai jami'a ce, university ce, ana zuwa ana ɗaukan karatu a wajenta. Me yasa yau matanmu ba sa koyi da tarihin salafus salih? Sai dai ki buɗe TikTok ki koyi da 'yan rawa, ki buɗe TikTok ki koyi da matan da suke tsageranci wa mazajensu, ki buɗe kaza ki koyi da ɗabi'u marasa kyau. Nan ne role model ɗinki yake. To ki rubuta ki ajiye. Duk matar da take da raunin ta buɗe baki ta yaba ta yi godiya, to ta saba hadisin Annabi. Manzon Allah ce man la yashkurin nasa la yashkurillah. Duk wanda baya gode wa mutane, gama garin mutane fa aka ce in sun maka abin alheri ka gode, to ina ga miji in yayi abu ba za a gode ba. To wanda baya gode wa mijinsa ba zai gode wa Allah ba ma. Yanzu ba za ku tausaya wa mazajen nan naku ba, su nemo muku da safe, su kawo muku da rana, su kawo muku da daddare. Hijabinki shine, dan kunnenki shine, dan kwalinki shine, rigarki shine, wandonki shine, takalminki shine, kuɗin kitsonki shine, man shafawarki shine, gidanki shine, cinki da shanki da komai shine. Yanzu wannan mutumin bai kamata a gode masa ba, bai kamata in yi abin arziki a yaba ba. Ka yi wa 'ya'yanka abin arziki, ka kashe musu kuɗi maƙudai, amma wallahi matarka ba za ta buɗe baki ta ce Alhaji Allah saka da alkhairi, an yi wa yara hidima mun gode. To wanda ba ta wannan, ya ma za ta yi ta koya wa 'ya'yanta su zo su gaida ubansu su gashi su yi mai godiya? Ko kun san cewa yau akwai matan da ba su ma iya tarbiyyar da idan uba ya yi wa 'ya'yansa abin arziki ta tura su ta ce ku je ku yi babanku godiya ba? Har yanzu fa ba ku waye ba ba. Godiya ki tura ɗanki ki ce babanka ya sai maka kaza, babanku ya muku ɗinkin sallah, ku je ku ce kun gode, Allah ƙara arziki. Ba kwa yi. Yaya aurenku zai daɗe? Abu na uku, kishi, alghairatu. In na ce kishi, baƙin kishi nake nufi, alghairatu sauda. Amma asalin kishi ai kwalliya ce ga mace. Ai ya kamata mace ta zama tana da kishi. Ai Nana Aisha take cewa a duk cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba wacce ta kai ni kishi, kai tsaye ta faɗa. Amma karki manta malama, kishin Nana Aisha ba kishin kashe ɗan kishiya ba ne. Kishin Nana Aisha ba kishin bunkawa miji fetur ne don zai ƙara aure ba. Kishin Nana Aisha ba kishin ɗaukar reza ne a yanke gaban miji saboda zai ƙara aure ba. Kishin Nana Aisha ba kishin ƙin magana da miji ba ne wata biyu wata uku don an ji yana neman aure ba. Kishin Nana Aisha ba kishin rashin hankali ba ne. Na'am, ni na sani da yawa mata suna da kishi, kuma ba za a raba mata da kishi ba tunda matan Annabi ma suna da kishi. Ga misalin kishinsu. Nana Aisha ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta faɗa, ta yi a aikace. Akwai wata mata sunanta Zainab binti Jahsh, kamar kunnen doki suke a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Aisha. Wata rana Zainab ta dafo abinci ta aiko wa Annabi a lokacin ranar girkin Nana Aisha ne. Kina ji wannan karatun? Kina fahimtar abin da nake faɗa? Ki duba matan da dan a nuna miki bambancin kishinsu da na yanzu. Hatta kai ga mace tana iya dafa abinci ta aika wa mijinta yana ɗakin wata saboda akwai zaman lafiya, duk da cewa dai ta ɗau mataki. Zainab da ta aiko wa Nana, ta aiko wa Annabi abinci a ɗakin Nana Aisha. Nana Aisha ta ga ɗan aiken, ta samu abincin nan ta ɓarar da shi.
Kwanan ta samu akwashi ne ta zubo abinci, ita Zainab ta make shi ta zubar da shi. Ashe akwai kishi a gidan Annabi. Ashe bai kamata mijinki ya yaƙe ki ba dan kin nuna kishi akan abokiyar zamanki. Me ya kamata ya miki? Ya rarrashe ki. In kin yi rashin hankali ya miki wa'azi. Ta zubar da shi, Annabi yayi dariya, ya ce yanda aka fasa kwanan nan sai an biya shi, kuma wannan abincin shi ma sai an biya. Annabi ya sa aka biya wannan abinci da Nana Aisha ta zubar. Nana Hafsa, yar gidan Umar Ibn al-Khattab, wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya keɓance da wata baiwa a ɗakin Nana Hafsa a lokacin Nana Hafsa ba ta nan. Kuna ganewa? Sai Nana Hafsa ta samu labari, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta ce ya Rasulallah, kuma a ɗakina, kuma a shimfiɗata, kuma a gidana. Na'am, tabbas ke ma ba za ki ji daɗi ba a ce yau ba kya nan, mai gidanki ya je ya kwana da kishi yake a ɗakinki, ba daɗi ko? Kishi. Da haka na Hafsa ta kasa haƙuri, sai da ta nuna wa Annabi wannan kishin, ta ji zafi. Manzo Allah ya bata haƙuri, saboda me? Hakkinta ne, ba wai haram yayi ba, ba laifi yayi ba, ai duka gidansa ne kuma matansa ne. Amma saboda yi respecting, yi accommodating, lalle mace tana da kishi kuma dole ne a yi haƙuri da kishinta. Wallahi haka ya rarrashe ta kuma ya haƙura. Annabi yana zuwa ɗakin wata daga cikin matansa tana bashi wani abu na sha haka, sai aka samu wani group na mata a cikin matan Annabi, daga cikinsu akwai Nana Aisha. Saboda kishi suka ce duk wacce Annabi ya shigo ɗakinta daga ɗakin wance ta ji bakinsa yana ƙanshin abu kaza da matarsa wance ta bashi, kawai matar ta juya ta ce ya Rasulullah, ya naji bakinka yana wari. Ku ji mata fa, ya naji bakinka yana wari. Saboda shi Annabi ba abin da yake irin a ce wani abu yana wari a jikinsa. Kuma wallahi haka aka shirya masa a gidan nan. Kawai da aka gaya masa haka sai ce ba wai wani abu bane ba, abu kaza ne na je ɗakin wance ta bani, kuma daga yau na daina, ba zan sha ba. Wasu malaman tafsiri suka ce shine dalilin saukar ayan ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ya kai Annabi, dan me yasa kake haramta abinda Allah ya halatta maka? Yaya Allah ya halatta maka je ɗakin matarka ta baka abinda za ta baka ka sha, wasu mata kuma za su ce maka karkai kuma ka biye su, alhali Allah ya halatta maka. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, an yafe musu. Yanzu wannan kin ga series ne na kishi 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 da aka yi a gidan Annabi. Ina so in nuna muku cewa ba mu isa mu hana ku kishi ba. Yanzu akwai wata mata mai suna, ba ni sunanta, Safiya binti Huyay ibn Akhtab, matar Annabi ne ita ma. Yarinya ce masha Allah da Annabi ya auro ta a Khaibar shekara ta 7. An je yakin Khaibar, ta zo yaƙi da ita da mai gidanta, aka kashe mai gidan. Sabon aure ne, kuma babanta babban Bayahude ne, kuma suna da wadata, kuma kyakkyawan mace ce. Da aka zo rabawa sai ta fada hannun Dihiya ibn Khalifat al-Kalbi, wanda daga cikin sabon Annabi. Sai sahabbai suka ce kai, wannan yarinyar, wannan matar bai kamata ta zauna hannun wani sahabi a cikin mu ba, ya kamata a bawa Annabi ita, saboda yar manya ce kuma tana da daraja kaza, saboda wataƙila Annabi ya da'awa a gidansu su musulunta. Sai aka dawo da Annabi sai ya karɓe ta. Masha Allah, Safiya, kin ji ko? Ba Safiya ba kamar yadda kuke faɗa, Safiya ba Safiya ba ne, Sofiya. A faɗa ji Sofiya. Kuma na san takwara aka yi wa mata Annabi ko?
Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. Wata rana mata Annabi sallallahu alaihi wasallam kishi ya kama su, suka shirya mata zaka kai ɗaya zaka cika zaka, yanzu an kawo maka kishiya sai dai a ce ku raba gida biyu. Malam, ba dole mutum ya kishi ba. Da ana kawo maka a sallah a tamfarka sufa za a kawo maka, sai ka zaɓa kala biyu kala uku. Yanzu ku kayi kishiya sai da ƙirma za ka tsira da wax ƙwaya ɗaya. Waye jawo maka? Kishiyar da aka kawo maka. Duk wani abun duniya ne malam. Saboda Allah, mijinka kullum yana ɗakinka, yana kwana da kai tare da 'ya'yanka, kuna hira da shi, kuna wasa, kuna dariya. In ya zo yana ɗakinka, yanzu kuma ka zo ka yi mirgina, ka juya, ka duya, ka leƙo, ka duba, wai ka ga wai mijin nan wai yana wai wani gida, wai ya tafi wajen wata. Haba malam, ya za a yi mutum ya jurewa? Ki yi haƙuri hajiya, tunda Allah ne ya halatta, ya zaki? Ai ba a fushi da abin da Allah ya halatta. Kawai rufe ido zaki da kin tuno yana can ɗakin. Wata ta ce wallahi malam, duk da na mirgina da daddare ƙarfe 2 dare na tuno mijina baya nan yana can ɗakin, ta ce na gama baccin, sai dai salatin annabi zan ta yi kuma har gari ya waye. To kin ga wannan ai ta yi ƙoƙari, ko ba haka ba ne ba? Ki yi haƙuri. To amma abin da yake damun ku da yawa, auren ku yana mutuwa saboda zazzafan kishi. Mijina zai ƙara aure, na daina kula shi. Mijina zai ƙara aure, zai ga wulaƙanci. Mijina zai ƙara aure, sai na ci mutuncinsa. Mijina zai ƙara aure, ta zo dan ubanta. Dan ubanta ba ta zo gida ba ki fara zaginta. Wani ya ce wallahi kar ki ƙara zaginta. Ta ce an zage ta ɗin ita ɗin abu kaza. Shi kuma yana fushi an zagar masa me ‘yar budurwarsa. Ashe ya kawo ta wajen kishiya mai zafi. Wata ta rame ta ga naman kaza, ga madara mai kyau, ga AC, ga motar hawa, ga gurin kwanciya mai kyau, ga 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 abubuwa na bila adadin. Amma wallahi malama, yanda kika san kusa take ci, ba ƙiba sai shekewa take tana iska fa. Sai ta ce aure ka gama shi. Abin da take nufi.